Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Ta Mai Gari, wanda Khadija Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Expire kuma? Duk kayan gurin? I wallahi, Habib ya faɗa da sauri. Musa ne ya miƙe tare da faɗin, to ni fa zan koma bakin aiki. Wanda a ransa ya ayyana yana fita zai haɗa kayansa ya yi ƙauye. Bai ko jira amsar kowa ba ya sa kai ya fita. Ai kuwa yana fita Dije ta bi bayansa. Yana gab da shiga ɗaki ya ji ta kira sunansa. Ai kuwa da gudu ya afka ɗakin bai ko tsaya rufewa ba. Jiki na rawa, ɗaga labulen ɗakin ta yi ta tsaya daga waje kafin ta ɗan leƙo kanta ta ce, na san ya zuwa yanzu so kake yi ka bar gidan nan ko? To wallahi ka sake ka bar aiki a gidan nan ko ka sa ƙafarka ka fita, sai na sa Inna a ruwananta ta shanye min ƙafafunka da hannaye in ga ta inda za ka mori in ka Musa ka tafi ɗin. Tana gama faɗar haka ta juya ta koma cikin gida. Musa kuwa kuka ya shiga yi har da sharɓar majina. Ganin hakan ba zai fishe shi ba ya miƙe ya ɗauki buta ya ɗaura alwala. Ya samu guri ya zauna, a cewarsa gara ya dinga zama cikin tsarki da alwala shi ne kariya. Nan ya shiga karanta Ayatul Kursiyyu. Tana shiga ta tarar da Daddy ya miƙe yana faɗin tafiya zai yi. Dan ita Mami ta ce ya wuce sai an yi murnar. Jiki na rawa Laila ma ta miƙe ta ɗibi kayanta dan ta samu hanyar kuɓuta, ba wanda ta yi wa sallama ta fice. Daddy har ya kai bakin ƙofa ya tsinkari muryar Habib na faɗin, Daddy, dama maganar Khadija ne. Dakatawa Daddy ya tare da juyowa ɗauke da murmushi a kan fuskarsa ya ce, ai kada ka damu, ta yi min bayanin komai, nan da can ai duk ɗaya ne. Da sauri Habib ya ce, Daddy baka fahimce ni ba ne, ina nufin batun. Carab Dije ta ce, wai batun zuwa makaranta ta. Ai na yi ma principal bayani, kada ku damu. Na ce a dinga zuwa ɗaukar ta. Da sauri Nasir ya ce, a dinga zuwa ɗaukan ki kamar ya? Eh, ai kasancewar na dawo nan da zama shine na ga ba sai an yi wahalar ɗaukar min direba ba. Kawai su dinga ɗauka ta da motar su. Gidan wa kika dawo da zama? Suka faɗa da bayyanar tashin hankali maganar ta a fuskokinsu har suna haɗa baki. Sai dai in gidan Nasir, cewar Habib. A'a, gidanka dai. Na ga dai jin suna neman kwafsa mata ya sa ta faɗin, kai brothers, me haka? In dai dan ni ce kada ku ɓata ranku. Ina gidan kowa zan iya yini nan in kwana can ko kuma in dinga kwana ɗaɗɗaya ko bibbiyu. Don haka Daddy kada ka damu, bari in bi ka in kwaso sauran kayana da ya kamata. Tana gama faɗar haka ta fice ta yi wajen mota. Daddy kuwa juyawa ya ce, to sarakan rigima, ni ba ruwana, ga ta nan ta raba muku rigima ai. Ya sa kai ya fice ya bar su duk da bugun zuciya. Mami da duk abin da ake yi bata ce ƙala ba sai da Daddy ya fita kafin ta kalle su ta ce su zauna. Kowa ya zauna, ta ɗan jima kafin ta fara magana ta ce, ina son sanin abin da ke faruwa a gidan nan tsakanin jiya da yau. Dan idona ya ga mun wasu. Ina son ƙarin bayani. Dukansu suka shiga rattaba mata bayani. Jinjina kai ta shiga yi tare da nazari, zuwa can ta nisa ta ce, idan na fahimta wannan yarinyar annoba ce kenan a gidan nan. Na san abin da za a yi. Ba dai ta ce za ta dawo nan ba da zama, to yau zan faɗa muku abin da za ku yi mata. Ta san ta dawo da zaman kamar yadda ta buƙata. Nan ta shiga yi musu bayani tare da faɗa musu matakin da za su ɗauka da zai sa sai Dije ta koma ƙauye da ƙafarta. Ta faɗa tare da yin ƙwafa ta miƙe ta yi musu sallama ta fito. Su Habib suka biyo ta inda ta shiga motar Habib don ya maida ta gida. Ita ko Dije ko da suka taho ita da Daddy ta sanar da shi tana son ya sai mata waya ko da ƙarama ce don su dinga gaisawa tunda yanzu sun ɗan yi nisa. Ba musu kuwa suka shiga wani shagon sai da waya ya siya mata ƙarama daidai ita. A cewarsa sai ta gama secondary kafin ya sai mata babbar harka. Layi ya sai mata kafin suka wuce gida, suna zuwa kuwa ta shiga haɗa kayanta. Basira ta yi kewar rabuwarsu amma ta tausaya wa su Habib da za su zauna da Dije. Komai nata sai da ta haɗa tsaf aka loda a mota ta shiga ita da Habu driver ta nufi gidan su Habib. Suna ƙarasawa gidan Habu ya shiga fito mata da kayanta inda ta tsaya tunanin to ina za ta dosa, gidan Habib ko na Nasir. Kai, gidan ya Habib ya kamata in fara zama tukun. Musa sai simsim yake yi tare da ladabi, da shi aka dinga jidar kayan Dije zuwa ƙofar fat ɗin Habib. Kasancewar magariba ta yi yasa suna gama ajiye mata kayan suka juya shi da Babu don yin sallah. Ita ko Dije ta shiga knocking.
Ta jima tana bugawa amma shiru kake ji ba a buɗe ba. Tun Dije na yin bugun marmari har ta koma yin na ƙarfi, amma still shiru. Jin ba a da niyyar buɗewa ya sa ta juyawa ta nufi part ɗin Nasir. Can ma bugun ta shiga yi, still ba wanda ya buɗe. Ta jima a nan ɗin ma, nan fa ran 'yan mata ya fara ɓaci, wato ni za su yi wa haka ko? To ko ba sa nan ne, ta faɗa a zuciyarta. Tabbas da alama ba sa nan, dan da suna nan ta san ba za su ƙi buɗewa ba. Ko don abin da ya faru ɗazu. Da wannan tunanin ta nemi guri ta zauna. Jin ana sallar magariba ya sa ta miƙewa ta nufi bakin gate. Gurin Musa ta ɗauki buta ta yi alwala, bata ko tambaye shi mutanen gidan na ciki ba. Ta koma can gefe ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta tada sallah. Tana tayarwa ta ji ana danna horn, Musa ya buɗe, Habib ne ya shigo. Ai kuwa yana gama fakin ya fito ya nufi part ɗinsa. A ƙofar ya ga kayan Dije, murmushi ya saki tare da fiddo wayarsa ya kira Sajida. Tana ɗagawa ya ce, "Zo ki buɗe, na dawo." Zuwa can sai ga ta ta buɗe masa ya shiga, suka mayar da ƙofa suka rufe. Sai da ta idar da sallarta a natse kafin ta miƙe ta nufi part ɗin, ta kuma bugawa, shi ma still banza aka yi da ita. Ta gaji da bugu sannan ta nufi gun Musa take tambayar shi, ko matan gidan ba sa nan ne? Nan yake shaida mata duk suna ciki. Zamewa ta yi ta zauna, a ranta ta ce, "Au, wato ni za a yi wa wulaƙanci dan na nuna ina son zama?" Ta yi dariya kaɗan kafin ta ce, "Ya sun za ku san kun yi min haka. Na san duk dan in koma gida ne, to wallahi ko kashe ni za ku yi ba inda za ni." Shi dai Musa nashi ido, don yanzu hirar ma da yake yi da ita ji ya yi ba zai iya ba. Don haka yana kallon ta tana ta dariya ita kaɗai, bai ce ƙala ba. Zuwa can ma ya shige ɗakinsa ya banko bayan ya rufe gate ɗin kamar yadda ya saba. Ita ko Dije ko a jikinta, sai ma tunanin da ta shiga yi na inda ya kamata ta kwana. Ta jima zaune a gurin har aka kira sallar isha'i ta miƙe kafin ta koma. Har aka kira sallar isha'i ta miƙe ta yi kafin ta kuma zama tana neman mafita. Zuwa can ta miƙe ta nufi gurin kayanta. Jakarta ta zuge ta fito da wayar da Daddy ya siya mata. Gashi bata sa ta a caji ba, amma dai akwai na ciki. Bari ta kunna ta yi amfani da ita haka. To wai ma uwar me zaki yi da ita ɗin? Ta faɗa wa kanta a hasale. Ni ko na ce su Dije za a huce haushi a kan waya ne? Ya salam, ta faɗa a fili. Nan ta shiga kakkaɓe sauran kayan tana jan su gefe guda har ta gama. Duk ranta a ɓace yake kawai, tuna irin saƙar rashin mutuncin da za ta yi musu. Ta san sun shirya mata hakan ne dukansu. An faɗa musu ita tana jin tsoro ne? Wallahi nan za ta kwana, ta san kafin gari ya waye ta yi mafarkin abin da za ta musu. Da wannan tunanin ta shiga neman abin da za ta shimfiɗa ta kwanta. Ganin ba za ta samu ba ya sa ta ɗauko ɗan kwalayenta da siket ɗinta don ba ta da zani. Ta shiga shimfiɗawa har ya ɗan yi tudu yadda za ta kwanta. Hijab babba ta ɗauka ta kwanta ta rufe ko'ina na jikinta. Ni ko na ce, haba Dije, sai ka ce mayya, ki koma gida mana. Su kuwa su Nasir shawarar Mami suka ɗauka, ita ta ce su yi mata hakan. Ta san idan ta ga ba su buɗe ba dole ta koma gida. Ai don haka duk bugun da take yi suna jin ta, sun san ita ce. Don tun zuwansu da Habu sun ganta. Ita ma Sajida Habib cewa ya yi ta bari in ya dawo zai kira ta sai ta buɗe masa. Don haka duk sun saki jiki ya zuwa yanzu Dije ta koma. Don sun sai dai duk ifritancinta ba za ta kwana farfajiyar gidan nan ba ita kaɗai. Ko da kuwa ita ce aljanar da kanta. Dije fa dare ya yi, baccin nan fa ba daɗi. Don sanyin ƙasan tiles ɗin ga kuma sauro, duk da ta rufe ko'ina na jikinta. Amma sai ta ji kamar suna bula hijabin suna cizon ta. Ga kukansu da ya dame ta, duk ta rasa abin yi. O ni Dije, na shiga uku. Ta faɗa tana mai sosa ƙafarta da ta ji kamar sauro ya cije ta. Wallahi da da inda zan samu turmi, na rantse da Allah da sai na ɗauko shi cikin daren nan na shiga daka, ko da shinkafa ce, in ya so kowa kada ya rintsa. Ta ƙiyasta kalolin mugunta a ranta sun kai kala 50. A haka ta yi ta saƙa da warwara tana ja musu Allah ya isa tare da tunanin me za ta yi musu gobe ta huce. Kuma wallahi ko da bala'i sai ta kwana cikin gidan nan. Tana ta wannan saƙar zucin bacci ya kwashe ta har aka yi sallah bata sani ba. Sai da sanyin asuba ya kaɗa ta kafin ta tashi ta ga gari har ya yi haske. Salati ta yi tare da miƙa ta miƙe ta nufi ɗakin Musa, tana zuwa ta tarar da buta bakin ƙofar. Ɗauka ta yi ta zagaya cikin fulawa ta yi fitsari kafin ta dawo ta yi alwala. Sai da ta yi sallah ta fara shirin zuwa school duk da yunwar da take ji, gashi ko wanka ba ta yi ba jiya da dare bare kuma yanzu. Haka dai ta kimtsa nan tana gudun makara, kasancewar yanzu suna SS3 ne. Suna ta shirye-shiryen fara SSCE, gashi kuma dama Dije ba ta wasa da karatu duk iskancinta. Don haka ta shirya ta gyaggyara kayanta a gefe har ta juya da niyyar tafiya sai ta tsaya jim.
Dariya na ga ta yi kafin ta juya ta koma guri ta nemi guri ta zauna ta shiga faɗin, wallahi na ma fasa zuwa school ɗin. In na tafi ai na bar baya da ƙura kenan. Ta saki dariya kafin na ga ta miƙe ta ciro wayarta ta kunna. Time ta duba ta ga 7:10, don haka ta san duk inda masu gidan suke zuwa yanzu suna ta shirye-shiryen zuwa ofis. Don haka ta miƙe ta shiga zagaye a gidan ko me take nema oho. Ta jima tana zagaye gidan kafin daga baya ta ga wata igiya ɗaure daga bayan ɗakinta. Alama ta shanya ce, don haka ta je ta fara ƙoƙarin kuntowa. Ta sha wuya kafin ta kunce, ai kuwa tana zuwa ta shiga dariya tare da nazarin ta ina za ta fara. Ƙofar ta kalla, ai kuwa nan ta shiga neman salon da za ta yi. Ƙaramar jakarta ta buɗe ta ɗauko kibiya tsifa, nan ta shiga turawa a gurin. Mukullin ta jima tana malƙayawa haɗe da cije baki kuwa har sai da ta ji wani abu ya yi ‘yar ƙara kafin ta zare kibiyar, wadda ita kanta don wahalar da aka bata sai da ta malƙwaye, don ma irin mai ƙwarin nan ce ta ƙusa. Sai da ta tabbatar ta gama lalata inda muƙulli zai iya shiga kafin ta fara neman dabarar ɗaure ƙofar. Wata irin ɗauri ta yi ma ƙofar na fitar hankali, wanda ita kanta in an ce ta faɗi ta inda ta fara ba za ta iya ba. Tana gamawa ta koma part ɗin Nasir, shi ma yadda ta yi wa Habib ɗin haka ta yi musu. Duk ta haɗa zufa. Sai da ta kammala kaf ta tsaya ta riƙe ƙugu ta shiga faɗin, to sai in ga yadda za ku yi ku fito. Wallahi sai kun san na kwana a waje. Na ga mai zuwa ya buɗe ku. Ta faɗa tana haki kamar mai shirin yin dambe. Su kuwa dukkansu suna ciki suna shiri don yau suna da meeting da za su yi. Don haka suka yi waya akan kowa ya sam sun manta ma da wata. Love bird suna manne da juna suna sallama. An rako miji suna ƙarasawa bakin ƙofar falon Sajida aka shige gaba ana kwarkwasa. Aka zura key don a buɗe, ji ta yi ya ƙi shiga. Shi ko Habib da yake ganin kamar tana hakan ne don ƙara salon jan hankalinsa ya sa shi faɗin, please baby, a yi min afuwa a bar ni haka, kin san sauri nake yi. Cike da salo wai ita irin baby ɗin nan ta ce, wallahi ba haka ba ne sweetie, key ɗin ne ya ƙi shiga ban san dalili ba. Ƙarasawa ya karɓi key ɗin ya shiga. Ganin da gaske fa ya ƙi shiga ya sa shi ƙara azama, amma still dai haka. Haka ma a ɓangaren su Nasir suna can suna kokawar buɗe ƙofa amma ta Dije na tsaye tana jin ƙi-ƙi-ƙi ana ta danna ƙofar. Jin sun jima suna yi ta sanya zuwa yanzu duk sun wahala ransu ya ɓaci. Don haka ta ƙarasa jikin ƙofar tare da ƙwanƙwasawa. Da sauri Habib ya ce waye, don ya matsu ya fita. Ni ce nan, cewar Dije. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya faɗa a fili. Wannan jaraba har ina? Wato yarinyar nan dawowa ta yi kenan, kamar ta san me yake faɗa a zuciyarsa sai ji yayi ta ce, ina nan dama ba inda na je, a nan na kwana. Ba dai ni kuka sa na kwana a waje ba, to na ji ni na kwana a waje cikin duhu da sanyi da sauro. To ku kuma ku yini cikin haske da AC ga fanka, ba sauro bare ƙuda, ku zauna ku yi ta kallon juna. Ta ƙarashe maganar tare da yin dariya ta ce wallahi kuma na ga wanda zai buɗe ku muddin ina nan, a haka za ku tabbata ni na ji ina nan zan dinga kwana a nan waje. Ku kuma ku yi zaman ku cikin gidanku ai ya fi. Jikin window suka dawo, Habib ya yi slide ɗinsa tare da leƙowa ya fara mata magana cikin ɓacin rai don ya zuwa yanzu ya fara tunzura da lamarin yarinyar. Gara kawai ya fara cin ubanta, in ya so ko mai zai faru ya faru, ba aljanu ba ko kukar bulukiya ce a kanta bai shafe shi ba. Ke, don ubanki ni sa'an wasan ki ne? Ya faɗa yana mai nuna ta da yatsa ta ciki. A'a, kai ba sa'an wasana ba ne. Dan ina ga lokacin da aka haife ni ma kai ka zama saurayi. Da a ce ma an yi auren wuri da an ajiye kamata. Eh, ya faɗa tare da dukan ƙarfen da ke tsakiyar jikin window. Wallahi idan baki zo kin buɗe ƙofar nan ba, wallahi wallahi kin ji na rantse sai na yi miki abin da iyayenki ba za su gane ki ba. Dan zan manta da komai in ci uwarki. Yatsina fuska ta yi tare da faɗin, iyayenmu ba za su gane mu ba dai, dan ya sun sai dai a ƙona gidan nan. Ta faɗa tare da juyawa ta nufi part ɗin su Nasir, wai ta leƙo su suma. Tana zuwa su ma ta ƙwanƙwasa, su ma haka ta rattaba musu bayani. Sai dai saɓanin Habib, shi Nasir haƙuri ya shiga bata tare da roƙon ta buɗe su. Ya shiga sanar mata meeting gare su kuma wallahi in ba su halarta ba za su samu matsala. Tunani ta yi ta ga ko ba komai bai kamata ta yi musu haka ba because wannan fannin daban, amma kuma sai dai Nasir ya fi Habib dan shi ya karaya da wuri, ya ba da kai bori ya hau. Don haka nan ta shiga kici-kicin kunce igiyar amma ta kasa. Tana tsaka da haka ta hango Habib ya nufo gun da take gadan-gadan cike da mamakin yadda aka yi ya fito. Ta kwasa a guje ta yi hanyar gate. Ya so binta amma ya kasa don shi ba zai iya gudu ba.
Amma ya kasa don shi ba zai iya gudu ba sam. Duba da yadda ya ga ta zura a guje kamar iska na ƙara mata gudu. Ƙwafa ya yi tare da ƙarasawa bakin ƙofar su Habib da su ma suke ta leƙe ta window kamar maguna. Cikin ɗan zafi ya ce, "Kai kuma dalla malam, sai ka buɗe ta kicin ka fito." Sam Nasir ya ma manta da wata ƙofa ta baya ta cikin kicin sai yanzu. Simsim ya juyo ya nemo key ɗin ya buɗe ya fito. Yana fitowa ko kallon sa Habib bai yi ba, ya juya ya nufi bakin motar shi. Shi ma ganin hakan ya sa bai tanka mishi ba, ya shiga tashi motar shi ma suka fita. Ita ko Dije cikin sa'a tana fitowa daga gidan ta ga motar makarantar su, ai kuwa ta afka aka wulla. Sam ya rasa mafita game da lamarin Dije. Yarinyar da gani ka san ba ta da lafiya duba da yanayin ƙiriniyarta da fitina. Gashi yanzu in ya ce ta koma gida Daddy zai ga kamar da wani abu, ko ma ya ga laifin Mami, duba da yadda Mami ke nuna ƙin dangin Daddy. To yanzu meye mafita? Yana tsaka da wannan tunanin Nasir ya turo ƙofar ofis ɗin tare da sallama. Amsawa ya yi tare da yi masa nuni da ya zauna su yi magana. Zaman ya yi duk da shi ma yana son su yi magana da shi, don ita ta kawo shi, amma bari ya fara jin ta. Bayani ya shiga koro mishi akan Dije, nan yake tambayar shi meye mafita. Wallahi ni ma maganar da na zo da ita kenan. Gaskiya ya kamata a san abin yi. Ni a ganina tunda dai yarinyar nan irin naci ce dangin laƙuwa, kawai mu haƙura ta zauna ɗin kamar yadda ta nuna tana son zaman tare da mu. Sai dai mu kiyaye ɓata mata rai tare da duk wani abun da muka san zai sa saɓani tsakaninmu. Tunda dai ka ga ita dangin ifritai ce, da an taɓa ta sai mutum ya ji jiki. Mu samu mu gaggaɗa mu aurar da ita cikin ƙanƙanin lokaci. Dan na fuskanci ba ta da wani wayo. Ka ga sai mu samu wani galmusharan mu haɗa ta da shi mu lallaɓa cikin salama a rabu lafiya. Ajiyar zuciya Habib ya sauke tare da faɗin, "To ai duk ba wannan ba, a ina za ta zauna? Dan ni gaskiya zamanta zai kawo min matsala da sweetie na, duba da yadda yarinyar ke da rawar kai. Ita kuma sweetie na da kishi. Kuma ma ni bana son harkar hayaniya wallahi, ni ko kallon yarinyar na yi gabana faɗuwa yake yi. Kada ta je ta ci gaba da gayyato aljanun nan suna watanda da kayan gidana. Dan kaga ko na jiya fa maimakon su zo da nasu to nawa fa duk suka nakasa. Jim Nasir yayi ya shiga nazarin maganar Habib, lallai fa akwai matsala, to amma ko su aljanun in ka lallaɓa su ba sa cutarwa a cewarsa. Don haka ya nisa ya ce, "Wannan ba matsala ba ne, sai ta zauna inda nake ko? Alright, in dai ka ga ba wata matsala ai shikenan. Amma wallahi yarinyar nan ko yau da na kama ta ina ga sai na kusa kashe ta." Dariya Nasir ya ce, "Ka kusa kashe ta ita kuma ta kashe ka gaba ɗaya ba ko? Ko kuma ta sa ka kukan? Bari dai na yi shiru." Ya faɗa yana rufe baki tare da dariya ƙasa-ƙasa. To daɗin abun dai kowa yana da abin faɗi. Gaskiya ne, amma na wani ya fi na wani ba. Nasir ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa don tafiya shi ma. Miƙewar yayi yana faɗin, "Na sa an kira mai gyaran doors ɗin nan, ina ga zuwa yanzu an gyara." Ok, ya faɗa tare da sa kai suka fice gaba ɗaya. Ita ko Dije sam ta ma manta da tsiyar da ta shuka. Sai da aka kusa tashin su ta tuna, don haka ta shiga tunanin mafita. Kawai in koma gida in ce wa Daddy na fasa zaman. Dan shi ya fi min alkhairi, don wallahi wannan mai siffar mugun dawan ya riƙe ni kwanana ya ƙare. Ya je ma ya yi min rauni a zo aurena a rage min farashi. To wai ke Dije yaushe kika fara tsoro ne? Ke ce fa uwar mazga jahannama ga fasinja, Dije annoba fitinatu, cewar wani ɓangare na zuciyar. Ke banza da nake amsa wannan sunan, amma yanzu tunda na fara shan ruwan alwalar la'asar na ji na fara sanyi. Ita kaɗai take ta surutunta a zuciyarta har aka tashi ta shiga motar komawa gida jikinta a sanyaye. Ta jima zaune a unguwar nesa da gidan ta ƙi shiga kamar abin dole. Dan ma suna ci suna ƙoshi a makarantar, amma da yau ta ci ubanta don yunwa. Duk da tunanin matakin da Habib zai ɗauka a kanta ya hana ta sakewa ta ci abincin. Ni ko na ce su Dije an yi laushi ne? Tana nan zaune har magariba ta gabato ta hango dawowar su Habib, nan ta shiga neman mafita. Zuwa can kuma ta saki murmushi don tunawa da ta yi da wata dabara. Ƙafar wandonta ta shiga naɗewa duka biyun zuwa gwiwa, ta bubbuga ƙafafu ta gyara saiti. Shi kuwa Musa ya wangale gate, motoci na shiga, yayin da matan masu gida kowacce ta fito don tarbar mijinta, an ci kwalliya don tarbar miji. Suna gama shigewa Musa ya fara ƙoƙarin maida gate, ai kuwa Dije ta kwaso a guje ta nufo ciki. Yana gab da idon rufewa ta afko kamar an jefo ta, tana faɗin, "Ku gudu, ku gudu, ga su nan, ku gudu, ku gudu." Ai Musa bai ko tsaya ƙarasa turawa ba ya afka ɗakinsa ya banko ji kake garam. Su kuwa mata ana ta kwarkwasa sun nufo parking space.
Inda mazajensu suka faka suna ƙoƙarin fitowa suka ga shigowar Dije na faɗin, "Ku gudu, ga su nan." Ganin yadda take a sukwane ya sa Nasir da Yusra kwasa su ma a guje. Sajida ta juya ita ma da niyyar guduwa shims. Habib haka ji kake yi ƙum kawunan su ya haɗu. Yayin da hancin Habib ya fashe, jini ya fara biyowa. Ita kuwa Sajida bakinta ya buge shi ma har da jini. Amma ko ta kan juna ba su bi ba haka suka shiga rige-rigen tserewa. Yayin da ita uwar gayyar tuni ta shige falo ta tsaya tana mayar da numfashi. A wannan yanayin suka shigo suna ƙoƙarin danna ƙofar da aka gyara ɗazu suka sa key. Nan Habib ya sunkuya tare da saɓe kai, jin jini na bin gefen hancinsa. Ita ko Sajida sai yanzu ta ji zafi kamar kada ta taɓa, ai kuwa ta ji baki ya yi sintim. Dandanan jan bakin da ta sa ya haɗe da jini da maiƙo, abin sai ya ƙara wa bakinta style. Jima haka kowa na mayar da numfashi kafin Dije ta ɗago ta dubi Sajida. Ta ga yadda lokaci ɗaya halittar bakinta ta sauya. Ai kuwa duk yadda ta so haɗiye dariyarta kasawa ta yi, sai da ta dara. Dariyar da take yi ne ya sa Habib ɗagowa don tambayar ta me take wa dariya. Ai kuwa shi ma ya tozali da bakin Sajida da ya samu ƙarin armashin kwalliya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.